Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Isra'ila da Iran a karo na uku. A wannan karan za mu tattauna a taƙaice game da sabbin hare-hare wanda wato Iran ta kai akan Isra'ila. Hare-haren da suka sababawa Isra'ila rusau mafi muni, rushewar manyan gine-gine da ƙonewar motoci tare da raunata adadi mai yawa na Yahudawa da ma asarar rayuka waɗanda Yahudawa suka ɓoye da abubuwa da dama wanda aka ce ba a taɓa gani ba a cikin manyan biranen Isra'ila, birnin Kudus da birnin Tel Aviv. Nakan yi ƙaiƙayi a raina in ji na ambaci birnin Kudus. An ambaci kalmar Kudus kuma a ce birnin Isra'ila. Ba shakka mamayar da aka yi wa al'ummar Falasɗinawa mamaya ce da ta yi tasiri akan ƙwaƙwalen mutane, hatta kai ga mutum zai iya kiran wani birni daga cikin birane na Falasɗinawa kai tsaye kira shi da suna birnin Isra'ila. Ba shakka wannan ita ma wata fitina ce mai zaman kanta. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. A yau ne Iran ta sake ruwan wato rokoki, musamman ballistic missiles, akan wato biranen Isra'ila waɗanda suka haɗa da birnin da Isra'ila ta mamaye, birnin Kudus, da birnin Yafa wanda Isra'ila ta mamaye, wato wanda ake kira da suna birnin Tel Aviv. Hare-haren sun zo jim kaɗan bayan da, ko mu ce 'yan awanni bayan da Iran ɗin ta yi ruwan wuta akan Isra'ila na jirage marasa matuƙa waɗanda aka ce adadinsu ya fi guda 100. Zuwa yanzu Iran ta ƙara antaya wasu wato ballistic missiles a kan biranen Isra'ila, wanda Isra'ila ɗin ta ce ta ƙidaye rokoki aƙalla kimanin guda 300 wanda Isra'ila wato Iran ɗin ta harba akan Isra'ila a yau ɗin nan. Har-haren sun yi muni sosai kamar yadda hotuna suka nuna na yadda manyan gine-gine suka rushe, motoci suka ƙone, da yadda ake wucewa da wasu daga cikin Yahudawa waɗanda abin ya ritsa da su zuwa asibiti. Duk da yake Isra'ila tana ta ƙoƙari ta ɓoye, wasu rahotanni na cewa an raunata mutum 17, wasu na cewa 22. Daga baya kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun fito da wani adadi mai yawa cewa har-haren Iran sun ritsa da ko sun sami kimanin mutum 42, akwai wani daga cikin su wai mutum ɗaya, wai fa wannan mutum ɗayan ciwon sa ya munana. Ba shakka wannan ƙarya ce ƙarara, kamar yadda duk wanda ya kalli hotunan yanda aka yi wannan rusau da yanda wuta take ci a biranen Tel Aviv da Qudus da irin yanda aka mai da sassan da aka kai hari ya zama kufai, yanda Isra'ila ta yi wa Gaza haka Iran ta yi wa ainihin biranen nan na Isra'ila, Tel Aviv da ainihin Qudus, a inda ta kai har-hare. Abin ya kasance ya san ƙarya ne a ce wai mutum 40 ne aka raunata kaɗai, haka zalika a ce wai ba a sami asarar rayuka ba. Abin da zai tabbatar da haka bayan rusau shine yadda Isra'ila da kanta ta umarci Yahudawa da su ruga zuwa wajen fakewa. Kuma Iran ta tabbatar da kai waɗannan hare-hare wanda har ta haɗa da wasu daga cikin cibiyoyi na soji da ainihin gudanarwa na Isra'ila. Abin da muka faɗi game da yaƙin Rasha da Ukraine shine duk har-haren da Rasha take kai akan Ukraine zaka ji an ce an rusa gini ko harin ya ratsa da ya juya wata tsohuwa rauni, wata mai shekaru 70, wato suna ɗora tsautsayin ma akan wanda shekarunsa suka ja, wanda kamar ba a buƙatarsa, ko wanda shekarunsa ma ba su taso ba, a ce wani yaro ƙarami, wato bai ritsa da matasansu ba, da haka asarar da sauƙi, haka zaka ji sun faɗa. To amma mun kiyasta da adadin wato sojojin Ukraine da aka ce Rasha ta ba da kimanin mutum 1,212, wanda wannan adadin Ukraine ba ta magana a kansu ba, sai kawai da aka zo musayar fursunoni muka ji an ba da wannan adadi. To daga nan za a gane har-haren da Rasha take kaiwa yana ritsawa da wato mutanen Ukraine da dama, wanda adadin da ake faɗa kai ka san ɓoyewa ake. To haka Isra'ila take tsawon lokacinta lokaci a har-haren da suke yi tsakaninsu da wato Hamas, ko da amma da suka yi wa Gaza ko an kashe musu sai su ce ai an kashe mutum biyu, wani lokacin su ce mutum uku, ko su ce an raunata sojojinsu mutum ɗaya ko mutum biyu, ɗaya daga cikin su rauninsa ya yi muni. Haka zaka ji sun faɗa, amma sai ka ji mayaƙan Falasɗinawa sun fito sun ce sun kashe mutum 10 ko 20 ko 30 ko ma sama da haka daga cikin sojojinsu. Haka zalika har-haren da Hezbollah ta kaiwa akan biranensu za su ɓoye, haka zalika Houthi duka ɓoyewa suke.
Idan an yi ruwan rokoki sai su ce ai an raunata mutum ɗaya ko biyu, ko harin ya faɗa kan wani gini ya tashi da wuta, amma duka mutanen cikin gurin sun tsira. Duka waɗannan ƙaryayyaki ne da yaudara. Amma duk da irin cewa dai suna da kamar na'urorin tsaro, to amma waɗannan hare-hare da aka kai kamar wannan wanda Iran ta kai a yanzu ya yi tasiri. Ko da kuwa a ce Isra'ila ta ikirarin cewa ta kaɗe rokokin da aka harba wanda Iran ta harba, to amma wasu sun kai. Haka zalika wasu rahotanni na cewa, musamman na kafafen yaɗa labaransu, cewa gurin da aka samu rusau da inda aka samu gobara Isra'ila a Tel Aviv da Qudus, suna cewa wai ainihin ɓirɓishin waɗannan rokoki ne bayan Iron Dome ɗinsu ya kakkaɓo waɗannan rokoki na Iranawa, shine ya faɗa akan yankunan da wato guraren da waɗannan gine-gine suke, hakan ya sabbaba gobara da rusau. To amma a haƙiƙanin gaskiya wannan yaudara ce da ƙarya. Bidiyon da aka gani sun ƙaryata hakan, ba shakka an kashe an raunata adadi mai yawa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, Iran ta lashe takobin ci gaba da kai har-haren martani akan Isra'ila tare da tabbatar da cewa tana da ikon da za ta iya kai har-hare mafi muni akan Isra'ila ɗin sama da wanda ta kai a matsayin martani game da har-haren da wato Isra'ila ta kai akan Iran. Saboda tasirin har-haren Iran ne tuni kan uwar gami Amurka ta hoɓɓaso ta zaburo, inda Trump aka ce ya fara shirye-shiryen taimaka Isra'ila domin kare kanta daga hare-haren Iran. Wataƙila ma wato sojojin Amurka za su shiga cikin abin kai tsaye domin yaƙi da Iran. Haka zalika yana daga cikin muhimman abubuwa waɗanda ake tattauna a kai shine wasu rahotanni sun fito cewa sojojin Iran sun ci nasarar kakkaɓo wasu jirage guda biyu na Isra'ila waɗanda suka je za su kai farmaki a Tehran. A daidai lokacin da suka kakkaɓo waɗannan jirage, ɗaya daga cikinsu sun ci nasarar kama kwamandan da ke gudanar da wannan jirgi daga cikin sojojin saman Isra'ila, wanda a halin yanzu yana hannunsu a matsayin fursunan yaƙi kamar yadda aka ambata. Kafafen yaɗa labaran Iran sun faɗi wannan cewa an kama wannan soja, wannan wata babbar ganima ce suka samu, kuma abin farauta ne riƙaƙƙe suka kama wanda za su iya riƙewa matsayin wato makamin da za su yaƙi Isra'ila ko su nemi fansa ta hanyar yin musayar fursunoni ko neman biyan wata buƙata wacce take maslaha ce ga ɓangaren Iranawa. Duk da yake riƙe fursunoni a cikin yaƙin Gaza kamar bai tasiri irin tasirin da aka zata ba, wataƙila a nan ma ba zai tasiri kamar da ake zato ba, sai dai tasiri kaɗan sama da yadda wato riƙewar take nunawa gabanin wani abu ya biyo baya. Domin lokacin da Hamas a 7 ga watan Oktoba suka garkuwa da sojojin Isra'ila da wasu daga cikin farar hularsu, sun zaci ba zai Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare ba saboda gudun kar ta kashe mutanenta, amma hakan bai hana su ci gaba da kai hare-haren ba saboda dabbancewa da tunaninsu ya hatta akan aƙidarsu ta Yahudanci na ƙin jinin zub da jinanin mutanensu da tsananin kwaɗayi ga su ci gaba da rayuwa a wannan duniyar. Da haka Iran kama sojan Isra'ila da ta yi ko ci gaba da kama su da za ta yi, wannan bai zama dole ya tasiri ba wajen daƙile har-haren da ita Isra'ila take kaiwa akan Iran. To amma sai dai wasu rahotanni daga Isra'ila sun kore wannan rahoto da ake faɗi na kama kwamanda daga cikin kwamandojin jiragen sama na Isra'ila. Sun ce wannan rahoto wanda kafin yaɗa labaran Iran suka yaɗa bai inganta ba. A ga dukkan alamu wannan abu ne da ya faru kasancewar Iran sun fi kusa da yin gaskiya sama da Isra'ila, saboda Isra'ila ɗin sun saba yin ƙarya kamar yadda muka faɗi a baya game da yadda suke ɓoye abubuwan da suka faru da su. Wata wannan shi ma ƙoƙarin ɓoye abin da ya faɗa musu na musiba ne a ce an kama sojan su a irin wannan yanayi. Amma game da sojojinsu, ba shakka an kai hari akan cibiyar soji, zuwa yanzu ba wasu bayanai da suka fito, amma ga dukkan alamu hakan ya rutsa da su. Sai dai a Gaza, a fafata da suke da mayaƙan Falasɗinawa, rahotanni sun fito daga ɓangaren su cewa an kashe wasu sojojinsu tare da raunata wasu, kamar yadda bidiyon ya nuna yadda suke ɗebe gawawwaki da kuma wato waɗanda aka raunata ake isar da su asibitoci. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan daga ɓangaren Iran kenan, amma daga ɓangaren Isra'ila, Isra'ila ɗin ita ma ta ci gaba da kai hare-hare akan wato Tehran kamar yadda suka kai hari a Tabriz da wasu sassa na wasu biranen. Da haka zuwa yanzu magana da nake, hare-hare na ci gaba da wakana tsakanin Iran da Isra'ila, wanda hakan ke ƙara jefa zuciya a cikin fargabar barkewa da yaƙi gamamme wanda yake ruwan dare gama duniya tsakanin Iran da wato Isra'ila, wanda yana iya shafar dukkan ƙasashen wannan yanki. Haka zalika yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci waɗanda ya kamata a ce a ambata shine batun Urdun, inda sarkin Urdun wato Jordan ya fito ya wata magana cewa sun kakkaɓo wasu jirage marasa matuƙa da Iran ta harba akan Isra'ila waɗanda suka wuce ta saman ƙasarsu don kare kansu daga hucin waɗannan wato ko rokoki, suna ganin in ba su kakkaɓo su ba suna iya faɗawa akan al'ummarsu. Duk da yake su suna kallon haka a matsayin tsaro, suna kallon duniya za ta iya gaskata su cewa tsaro ne da kare kai yasa suka yi, amma ana kallon haka a matsayin taimakawa Isra'ila da mara mata baya wajen ta yaƙi da Iran. Domin inda ake tambayar shine, kamar yadda Iran hanya mafi sauƙi da za ta kai Isra'ila hari shine ta kai ta kan ita wato Jordan, to haka ita ma kanta Jordan a Isra'ila ɗin hanya mafi sauƙi shine tana harba rokokinta da jiragenta marasa matuƙa ne ta kan wato Jordan su wuce zuwa ga Iran. Me yasa idan Isra'ila ta harbo nata makaman ba sa cewa sun takura musu ko za su yi ɓanna a ƙasar su, ba sa kakkaɓo su, suke bari suke wucewa suke samun Iran? Amma idan na Iran ne sai su kakkaɓo su ce sun ba wa ƙasar su tsaro. Ba shakka wannan wani nau'i ne na munafici a siyasance da munafici a addinance ma, kasancewa su nuna ƴan uwantaka ta musulunci tsakaninsu da ƴan uwansu wato Iranawa waɗanda suke akan addinin musulunci gaba ɗaya ba, sun yadda su mara wa Yahudawa baya ta hanyar yaudara ta ce wai an harba ta saman garin su shi sa suka kakkaɓe, za su kakkaɓe na musulmai amma ba za su kakkaɓe na kafirai ba. Shin akwai munafici wanda ya wuce wannan? Ya ishi munafukan Larabawa su gane kuskuren da suke tafkawa da yadda suke zub da mutuncinsu da kimarsu a idon duniya lokacin da suke kaɗe rokokin da Iran ta harba akan Isra'ila wanda bata saman biranensu, amma na Isra'ila ne sai su ƙyale. To fa a lokacin ne Donald Trump yake shelanta wato zai taimaka Isra'ila, za su je su tura sojoji, za su ƙara aika makamai, bal ma za su shiga cikin yaƙin gadan-gadan domin yaƙi da Iran. Shin ba abin kunya ba ne? Shi ya so nashi ya fito bai ji kunya kowa ba zai taimaka nasa, amma ko kuma naku ba ma ku ji kunyar taimaka musu ba, ku tsaya iyanan ku kame hannunku, ya zama na ku iyanan ya tsaya, a'a har sai ya haɗa da taimakon Isra'ila ta hanyar kakkaɓe jiragen Iran da sunan cewa kada su faɗa a biranenku. Ba shakka yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana munafukai, haka munafukai suke a duk inda suke, suna taron dangi da su ake haɗuwa a taron dangi akan musulmai, suna tattaro ma'abota kafirci su wulaƙanta ma'abota imani. Allah Ubangiji ya tsare mana imanin mu, ya kare mu daga son zuciya. Wannan in har waɗannan rahotanni sun tabbata, ba shakka abin kunya ne a wato ƙasar Urdun ta yi. Allah muke roƙo da ya sa aminci ya sauka, wannan yaƙi ya zo ƙarshe, don ba ma fata fitinar ta gawurta haka. Allah ya sa Isra'ila ta shiga taitayinta ita da Amurka a sami daidaito, saboda ba za mu so a ci gaba da zub da jinanan mutane, ana kashe, ana rusa birane ba, dan ba a san inda fitinar za ta tsaya ba. Duk da yake a gefe ɗaya wasu na ganin kamar lokacin girbar mugun abin da Isra'ila ta shuka ne a Gaza a yanzu shi sa ta taɓo Iran. Wala Allah su kansu Falasɗina suna da wannan fahimtar. Misali ba da jimawa ba Abu Ubaida, kakaki na Bataliyar Al-Qassam, ya fito ya nuna damuwa sosai ga abin da wato ya Isra'ila ta yi na kai har-hare akan Iran tare da jinjinawa ita Iran ɗin. Kaga kamar hakan cikin hakan akwai nuna yau har ma ya jaddada cewa suna tare da su, suna tare da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kaga kenan suna ƙarfafawa Iran gwiwa tare da nuna suna tare ita, za su mara mata baya, wala Allah za su iya shigan mata idan buƙatar hakan ta taso. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.